بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Alhamis, a yau 1 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1448 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na Masjidul Khair da ke wannan unguwa ta Ja'in, karamar hukumar Gwale, cikin birnin Kano. Muna cikin tafsirin ayoyin Suratul An'ami, wanda a yau za mu tashi daga kan aya ta 115, mu maimaita fassara, sannan mu sadar da aya ta 118 da izinin Allah. Amma gabanin mu shiga karatu, kamar yadda aka saba, ina amfani da wannan dama wajen marabtar ɗaya daga cikin 'yan uwa ɗalibai na kusa ƙwarai, tun daga garin Daura ya kawo mana ziyara, Malam Suleiman, ko in ce Komanda Malam Suleiman. Yana ina ne? Can ka koma? Masha Allah. Malam ya kawo mana ziyara tun daga Daura. Galibi a karatu idan na ce kwamanda, to muna da kwamandodi sanannu guda uku. Akwai kwamanda mai lamba ta ɗaya wajen gauranta, akwai kwamanda mai lamba ta biyu, akwai kuma mai lamba ta uku. Amma cikinsu akwai wanda ya aure, amma ban sani ba shine ko ba shi ba ne, dan daina rufa masa asiri. Kai, ba shi ba ne, a kasuwa yake, kuna ganin sana. Ina fata mun fahimta. Yawwa, ɗaya Allah ya sa ya fita zakka, an samu karuwa ɗaya, yana can bin Muhammad. Akwai kuma Malam Ismail, shi kuma Malam Suleiman. Watakila tun da ya yi takana zuwa Kano, to ba a bashi haka kawai ba, ba tare da an masa guzaran gurasa da kuma amarya kirki ba. To malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Aran mami, Allah ya ce a waɗannan ayoyi ɗin? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله، إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Na'am.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Sallallahu alaihi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce wa tammat kalimatu rabbika, ko kuma wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, kuma kalmomin Ubangijinka Allah cike suke da gaskiya da adalci. Kalimatu rabbik shine qira'al jumhur, kalimatu rabbik ita ce qira'ar Yaqub cikin Durra, kamar yadda muka tattauna wancan sadin. Sidqan wa adla, ma'ana kalmomin Ubangijinka cike suke da gaskiya da adalci. La mubaddila li kalimati la, ko kuma la mubaddila li kalimati, babu mai canza kalmominsa subhanahu wa ta'ala. Sun cika cip cip yadda ya tsara su, yadda ya seta su, cikin alwa'd wal wa'id, cikin al'amr wan nahi, cikin yadda muka yi bayani dalla dalla, daki daki, da sababin zuwan wannan kalimat bil jam'i da wannan kalima bit tauhid. Mun ji menene bambancin waɗannan kira'o'in.
Fassara kawai yau zami sai mu ɗan sada waɗannan ayoyin da juna don kada mu datsi aya 118 ba tare da mun bibiyi abin da ya gabaci wannan aya ba. Ina fata mun fahimta. Ubangiji ya ce wa huwa sami'u, kuma Allah shi as-sami'u mai ji ne, al-alimu mai ilimi ne subhanahu wa ta'ala. Wa in tuti akthara man fil ardi, kuma idan da za ka yi wa mafiya yawan waɗanda suke bayan ƙasa za ka yi musu ɗa'a da biyayya, yudilluka an sabilillah, to za su ɓatar da kai daga tafarkin Allah, za su ɓatar da kai su canza maka haƙiƙanin tafarkin Allah. In yattabi'una illa dhanna, ba komai suke bi ba face zato, wa inhum illa yakhrusun, kuma ba komai suke a ciki ba face ƙarya. Wannan aya tana da wasu 'yan uwa a cikin Ƙur'ani, ma'ana mafiya yawan mutane in ka ce za ka biye musu, to mafiya yawan 'yan abiyariman shaiɗan ne a sha kiɗa. Ma'ana ba za ka samu waɗanda suke bin Allah da kyau a ce su ne mafiya yawa ba, galibi waɗanda suke bin shaiɗan sun fi yawa. Haka Allah ya faɗa a wasu guraren bayan nan, walakin na aktharan nasi la yu'minun wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Haka za ka yi ta samu mafiya yawan su ne waɗanda suke batattu, waɗanda ba a kan daidai ba. To shi yasa Allah a nan ya ce wa in tuɗi akthar man fil ardi, kuma idan da za ka yi wa waɗanda suke mafiya yawan a ban ƙasa a kai musu ɗa'a, yudilluka an sabilillah, za su ɓatar da kai dangane da tafarkin Allah, dangane da hanyar Allah. In yattabi'una illa dhann, ba komai suke bi ba face zato, wa inhum illa yakhrusun. Inna rabbaka huwa a'lamu, Allah shine mafi sanin man yadhillu an sabilihi, wane ne yake bata daga hanyarsa, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine mafi sani su wane ne waɗanda suke shiryayyu. Mun faɗa menene yasa aka ce wa in tuɗi akthara man fil ardi a wancan satin, ita ce kusan mafi alakantuwa da ayar da za mu karanta ta a yau, fakulu mimma zukira rasmullah. Abin da ya faru shine mun ce waɗanda suke ba musulmi ba sun zo sun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun masa musu, sun yi jayayya akan cewa yaya musulmi ba sa cin mushe, alhali kuma suke zuwa su ci abin da suka yanka. Ba za ku ci abin da Allah ya kashe ba, amma kuma za ku ci abin da ku kuka yanka. Ba za ku ci abin da Allah ya kashe ba, amma za ku ci abin da kare wanda kuka koya masa farauta ya kama. Alkalbul mu'allam kenan. Kun san ai idan kare ya kama abin yanka ana iya ci ko?
Haka.
To suka ce sai suka zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai, ya ba za ku ci mushe ba, tunda a tunanin sun kaga mushe Allah ne ai ya kashe shi, dan me ba za ku ci mushe ba, amma kuma a matsayin cewa Allah ne yanka, amma kuma za ku yanka, za ku ci abin da kuka yanka ko kuma abin alkalbul mu'allam ya kamo muku. To sai Allah ya saukar da wannan ayar, wa in tuɗi akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna wa inhum illa yakhrusun inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadina. To ga cikon ayar, dan haka Allah ya ce fakulu mimma dhukira smullahi alaihi, dan haka ku ci daga cikin abin da aka ambaci Allah Maɗaukakin sarki a kansa wajen yanka shi. Ma'ana don haka ku ci daga abin da aka ambaci Allah Maɗaukakin sarki wajen yanka shi, in kuntum bi ayatihi mu'minin, idan har kun kasance kuna imani ne da ayoyi na Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce menene aram?
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم.
Mala ya arwa ta kira'ar kenan.
إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Idan mu asala wannan bi la yudilluna bi ahwa'ihim. Na'am.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Na'am. Na'am. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa malakum, wai me ya same ku ne, me yasa Allah ta'kulu mimma dhukira smullahi alai, ba za ku ci daga abin da aka ambaci Allah wajen yanka shi ba. Wa malakum, me ya same ku, me yasa? An gane da ke ayyu shay lakum, ayyu shay'in lakum, me yasa, menene dangane da ba za ku ci abin da aka ambaci Allah Maɗaukakin sarki wajen yanka shi ba, ya ku muminai? Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, alhali Allah ya muku bayani daki daki ma harrama alaikum, abin da ya haramta a kanku, illa matturirtum ilai, sai fa abin da kuka matsu game da shi. An gano wannan fassara?
Haka.
To akwai kira'a ta biyu, wa malakum alla ta'kulu, ba nan ba ne inda kira'a take. Wa qad fussila lakum ma hurrima alaikum illa matturirtum ilai, alhali fussila, an muku bayani daki daki, ma hurrima alaikum, abin da aka haramta muku. Kaga wannan kira'a sai ta zamo akan menene? Wato aka yi bina'in fi'il din akan malam yusamma fa'iluhu ko mabni lil majhul, kamar yadda ake faɗi. An san Allah ne, amma kuma sai aka zo da wannan siga nan, amma waccan sai aka yi mabni lil ma'lum, wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Wannan kuma qira'ar wa qad fussila lakum ma hurrima alaikum. Akwai qira'a ta uku, wa qad fassala lakum ma hurrima alaikum. Ina fata mun fahimta. Qira'ar ta farkon ita ce kira'ar Nafi al-Madani da ɗan uwansa Abu Ja'far al-Madani cikin Durra, haka da Imamu Hafs an shaykhihi Asim ibn Abin Najud al-Kufi suka karanta da wa malakum alla ta'kulu mimma dhukira ismullahi alai wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma ilai, ma'ana akai mabni lil ma'lum. Amma kira'ar nafarun wanda su ne Ibnu Abu, ma'ana Ibnu Kathir da Ibnu Amir da Abu Amr. An gane da kyau? Ko ka ce Ibnu Kathir, Abu Amr da Ibnu Amir, sai suka karanta da wa qad fussila lakum ma hurrima alaikum, ma'ana mabni lil majhul ko kuma ala ma lam yusamma fa'iluhu. Akwai kuma qira'a ta ƙarshe ta Malam Yaqub cikin Durra, sai ya ce wa qad fassala lakum ma hurrima alaikum. Ina afwan, ba shi ba. Wa qad fussila lakum ma hurrima alaikum, wanda su ne Suhba, Hamza, Kisa'i da Shu'ba, su ne suka karanta wa qad fassala lakum ma hurrima alaikum. Ina fatan fahimta. Dukkanin akwai taujihi. Waccan ta farko mun ji me taujihinta, wa malakum, me ya same ku, Allah ta'kulu mimma dhukira smullahi alai, ba za ku ci daga abin da aka ambaci Allah Maɗaukakin sarki lokacin yanka shi ba. Wa qad fassala lakum, alhali Allah ɗin ya muku bayani daki daki ma harrama alaikum, abin da ya haramta muku. Kun ji wannan? Haka a ƙira'ar waɗanda suke nafarun, a cikinsu akwai Yaƙo wanda suka ce wa qad fussila lakum ma hurrima alaikum, alhali an fayyace muku kuma abin da aka haramta muku. To wannan fi'ilin ya zo mabni lil majhul ne ko kuma ala ma lam yusamma fa'iluhu, saboda ai an ce wa malakum alla ta'kulu mimma dhukira. An gane? Saboda an ce dhukira, kaga shi ma an zo da shi al'ababin menene, mabni lil majhul ko kuma ala ma lam yusamma fa'iluhu. To sai fussila da hurrima su dace da wannan dhukira din can da aka ambata. Ina fata mun fahimta. Haka shi ma wa qad fassala lakum ma hurrima alaikum, wanda suka ce fassala domin ya dace wa malakum alla ta'kulu, wa malakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi, saboda an ambaci ismul jalala ya fito bayyananne, don haka sai a ce wa qad fassala, shi din Allah ya bayyana muku daki daki. Amma ma hurrima, wannan qira'ar suhba kenan, sai ta dace akan dhukira din can da ya ambata a baya.
Allah ya sa dai an gane. Abin dai da muke so mu nuna shine, me yasa ba za ku ci daga abin da aka ambaci Allah Maɗaukakin sarki lokacin yanka shi ba, alhali Allah ya yi muku bayani daki-daki abin da aka haramta muku? Me yasa ba za ku ci ba? Mai tambaya zai yi tambaya, to menene abin da aka haramta? A nan dai an ce wa qad fassala lakum, alhali an fayyace muku bayani daki-daki abin da aka haramta muku, ko kuma alhali Allah ya fayyace muku bayani daki-daki abin da ya haramta muku. Za mu yi tambaya, to menene aka fayyace mana na haramcin nan? Yau da zan tambaye ku menene aka fayyace mana, bari na taimaka mana wasu ayoyin Alkur'ani mu kusanto da su kusa domin wajen fassara wannan ayar. Aya ta farko da za mu ambace ta, je ka cikin Ma'ida. Ubangiji Allah ya ce, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha 'ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq al yawma isa izuwa ƙarshe. Ku riƙe wannan aya. Aya ta ukun su, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bih faman ittara ghayra baghin wala 'adin fala ithma alayhi inna rabbaka ghafurur rahim. Cikin An'ami. Ayoyi ne guda uku. To wacce ce a cikinta aka fayyace abin da aka haramta? Da yawa ɗaliban ilimi na tafsiri sun ɗauko abin da jumhurin malaman tafsiri suka tafi a kai, amma gaskiya idan ka bi diddigin malamai masana, ba abin da malaman tafsirin suka tafi a kai shine abin da za a fassara wannan ayar da shi ba. Ina fata mun fahimta. A nan gurin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qad fassala lakum, alhali Allah ya fayyace muku ma harrama alaikum, abin da ya haramta muku. To menene, a ina ne aka fayyace abin da aka haramta? Na farko dai a nan cikin An'ami, a zubin waɗannan ayoyin ba a fayyace ba. To sai mu leƙe-leƙe cikin Ƙur'ani mu ga to a ina aka fayyace. Wannan ya nuna maka kenan lalle akwai wasu ayoyin Ƙur'ani da mujmal ne, a dunkule suke, suna buƙata a fasa su a bayanin su. An gane da kyau? Tunda a nan Allah ya ce wa qad fassala ko fussila a wata qira'ar ma hurrima ko ma harrama alaikum. To kenan lalle akwai inda za mu buƙaci inda aka fayyace ɗin nan. Ina fata mun fahimta. To inda ya kamata mu fara ɗaga kai mu nemi inda aka fayyace abin da aka haramta shine cikin Alƙur'ani. Idan mun samu fabihi wa ni'ma, idan ba mu samu ba dole mu je cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah mun samu a cikin Alƙur'ani, amma ka gane ko da wancan bataccen da yake cewa tafsirin Ƙur'ani da Ƙur'ani wajen ƙoƙarin cewa wannan shi yayi bayanin abin da aka haramta, Ƙur'ani ya fassara Ƙur'ani, shi ma dai akwai ta cewarka a ciki, saboda Allah a nan bai ce wa qad fussila lakum ma hurrima alaikum fi suratil ma'idati fi ayati hurrimat alaikum ummahatukum ba. Ina fata mun fahimta. Ko kuma bai ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum fil an'ami fil ayati, aw ko kuma fi qawlihi ta'ala qul la ajidu, duk bai faɗa haka ba. Wane ne yake ƙoƙarin fahimtar can da can? Kai ne ɗalibin karatu, kuma wanda ya baka damar hakan shine Alƙur'ani ta hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. To da haka babu wanda zai iya fassara Ƙur'ani da ƙalaƙatance da tatsinance, wallahi dole sai ya buƙaci buƙatun Ƙur'anin kansa da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ya ruɗe ku da cewa shi tafsirin Ƙur'an bil Ƙur'an yake. Ko da Ƙur'an bil Ƙur'an ne, dole kai ma akwai ƙoƙarin jona waccan ayar da wancan. Ƙoƙarin wannan jonin kai ne dai ka jona, kuma ana buƙatar hakan. Da yadda kake tunani ne, to da sai a faɗi yadda na faɗa ɗin can a ɗazu, kuma ba a yi haka ba. Ashe dai Ƙur'ani yahtaju ilal bayan, yana buƙatar bayani. Ina fata mun fahimta. To kai ka hana annabi, kuma kai ka zo ka baza riga kana yi.
Lalle aljununu fununu, hauka ma kala kala ne, fanni fanni ne, kai kuma da irin naka haukan kenan. To Allah ya shirya ya ganar da mu. To ƴan uwa, a ina ne aka fayyace waɗannan ababe na haramun da Allah ya ce an yi bayanin su? Wasu malaman jumhur suka tafi akan cewa su ne a cikin Suratul Ma'ida ɗin can. Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, ku taya ni kirge. Allah hurrimat, aka ce an haramta muku cin naman mushe. Hurrimat alaikumul maitatu, aha, Waddamu, da kuma jini.
والدم. ولحم الخنزير.
Walahmul khinzir, duk da jinin shi ma daman masfuhan ake nufi in zaka nemi taimakon wata aya. Walahmul khinziri, da kuma naman alade. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abin da aka yanka ba dan Allah ba. Nawa kenan? Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Wal munkhaniqatu, da dabba wacce ta shaƙe ta mutu. Wal mutaraddiyatu, da kuma wacce aka doke ta.
والموقوذة.
Al afwan, wal mawqudatu, da dabbar da aka bige ta, aka doke ta ta mutu.
والمتردية.
Sai na nawa? Sai na bakwai. Wal mutaraddiyatu, da dabbar da ta gangaro daga sama ta faɗi. Sai menene? Wannan dhihatu, da dabbar da wata dabbar ta soke ta da ƙaho ta mutu. Wannan dhihatu wa ma akala sab'u, da dabbar da wata dabbar farauta ta farauce ta ta mutu. Amma akwai situation ɗin da za ku iya ce illa ma da kaitum, sai dai idan gabanin ta gama mutuwa kun je kun yanka ta, to wannan yankan ɗan musulmi ne, a ci lafiya lau. Amma idan fikar wannan dabbar dawan ce ta sa ta ta mutu, ba za ku ci ba. Wannan dhihatu ma akala sab'u illa ma dhakkaitum wa ma dhubiha Ala nusubi, da dabbar da aka yanka dan wani gunki ko abin bauta.
على النصب.
To dukkanin wannan, wa an tastaqsimu bil azlam, wannan kuma hani ne akan cewa Allah ya haramta a dinga neman sa'a ta hanyar kibau. Allah ya ce zalikum fisqun, dukkanin waɗancan dangogin da kuka ji fasikanci ne, fita ne daga da'a ta Allah, haramun ne a yi su. To wasu malaman sai suka ce to wannan jumlar guda 10 su ne abin da aka fayyace, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qad fussila lakum ma hurrima alaikum ko fassala lakum ma harrama alaikum. To inda aka yi bayani dalla dalla din shine Ma'ida a ra'ayin da yawa daga cikin malaman tafsiri. Amma gaskiya ni ma ina daga cikin ra'ayin da suka ce wannan aya din ba ita bace abin da aka yi tafsilin. Ina fata mun fahimta. Wasu malaman tsiraru na tafsiri bayan bin diddigi sai suka ce in ka faɗi haka to mu duba wannan aya ta Ma'ida. Babu saɓani cewa Ma'ida tana daga cikin akhiru ma nazal min alqur'anil karim, ayoyinta su ne mafiya ƙarshen sauka a cikin Alƙur'ani mai girma. Kenan ba a san abubuwan da aka haramta ba har sai daga ƙarshe-ƙarshen rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan suka ce a'a, a dai ƙara dubawa. To abinda zai fi fito maka fili shine ba wannan aya ita bace inda aka fassale aka yi bayanin muharramat ko abin da yake na haramun wanda za a ci. A ina take? Ita ce dai tana can gaba kaɗan da za mu tarar a cikin An'ami ɗin, domin mun faɗa An'am ai ta zo lokaci guda ta sauka sukutum da guda tare da rakiyar mala'iku 70,000 a dare guda aka sauka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a cikin abin da aka saukar akwai abubuwan da aka haramta tun a lokacin Makka. Ina fata mun fahimta. Wannan shine zai fi dacewa da cewa lalle sun san an haramta musu wasu abubuwa tun a lokacin al'ahdil makki gabanin ai hijira. Ina fata mun fahimta. Wannan aya ita ce qul, gaya musu manzo sallallahu alaihi wasallam, la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, ni dai ban samu wani abu da aka haramta ba cikin abin da aka yi min wahayinsa, abu na haram in ban da waɗannan abubuwan. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu, dangane da abincin da ake ci sai dai menene? Illa an yakuna maitatan, in banda mushe, kun ji ɗaya? Aw daman masfuhan, ko kuma jini wanda yake mai gudana. Aw daman masfuhan aw lahma khinzirin, ko kuma naman alade. Aw lahma khinzirin, sai ya ce menene?
أو لحم خنزير.
Aw lahma khinzirin fa innahu rijsun, saboda shi Ƙazanta ne naman alade, fa innahu rijisun.
Aw fisqan.
Sai au ɗin nan yana daga cikin abin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi a matsayin haramun, au fisqan, ko kuma abin da yake fasikanci ne, uhilla li ghairillahi bihi, wanda aka yanka ba dan Allah Maɗaukakin sarki ba. To dukkan waɗannan abubuwa guda biyar su ne a karan fari aka fara tabbatar da su cewa haramun ne a ci su, kuma har yau wannan haramcin haka yake, yana nan daram. Bayan halatta ka ci mushe, bayan halatta ka ci jini wanda yake gudana. Baya za mu ji me yasa a can aka ce addam a Ma'ida, a nan kuma aka ce masfuhan, ma'ana mai gudana. Ina fata mun fahimta. Sannan na gaba aka ce menene? Alade, naman alade. Sannan na gaba aka ce menene?
Rijis.
A rijis ai bayani ne na naman alade. Au fiskan, ko kuma ce abin da aka yi shi ya zama fasikanci, abin da aka yi ba dan, duk yankan da aka yi ba dan Allah ba, wannan fasikanci ne. Ina fata mun fahimta. Yawa, fasikanci, kalmar alfisku tana da ma'anoni da dama, ba bayanin ta muke ba. Idan muka zo ita waccan aya za mu faɗaɗa bayani da izinin Allah. To malamai suka ce waɗannan su ne ababen da aka haramta a karin fari, kuma wannan shine ikhtiyar na wasu malaman na 'yan baya-baya irin su Muhammad Aminu Shanqiti rahimahullahu ta'ala. Ina fata mun fahimta. To wannan su ne abin da za mu ɗauka na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin su a can guraren. To a cikin waɗannan abubuwan da muka ambata, ko dai mushe, ko dai wannan jini mai kwaranya, ko naman alade, ko kuma menene?
Abin da aka yanka.
Ko kuma abin da aka yanka ba dan Allah ba ya zama a matsayin fasikanci, illa matsurirtum ilaihi, sai fa abin da kuka matsu game da shi. A duk cikin waɗannan guda huɗu ne cikin An'am, a can kuma guda 10 aka ambata ko cikin Ma'ida.
Haka.
To sai fa idan abin da kuka matsu zuwa gare shi, ma'ana hali na larura, babu yadda za ku yi, ta yadda za ku mutu, ta yadda ba za ku iya rayuwa ba sai kun ci wannan abin, to babu laifi idan kun ci gwargwadon buƙatar da kuke buƙatuwa zuwa gare shi. Ba zan maimaita menene gwargwadon buƙata ba, yaushe ne za ka yi kaza, ku tuna karatun da muka yi a Suratul Ma'ida. Damuwanmu a yau, matsalanmu a yau, yau kusan shekara 8 muna karatun nan gama An'am, amma da wahala watakila ka iya samun recorded karatun da muka yi na wannan guri ɗin. Shikenan, ni dai ba zan maimaita ba, na san dai na yi. Illa matsurittum ilaihi, Allah ya ce sai fa abin da kuka nutsu game da shi. Aya ta fita da kyau. Wa inna kathiran, Allah ya ce kuma da yawa daga cikin mutane, la yudilluna bi ahwa'ihim bi ghairi ilmin. Allah ya ce kuma nan ne ko?
Haka ne.
Wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim bi ghairi ilmin. Allah ya ce kuma lalle yawancinsu suna batarwa, ma'ana suna batar da waɗansunsu bi ghairi ilmin, ba tare da bi ahwa'ihim bi ghairi ilmin, ma'ana suna batar da wasunsu bi ahwa'ihim, a bisa soye-soyen zukatansu, bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba. Ba komai ba ne suke batar da wasunsu in banda son zuciya kawai. Da yawa Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawancinsu suna batar da wasunsu saboda soye-soyen zukata ba tare da wani ilimi ba. Wannan kira'ar la yudilluna da malam ya karanta kenan, amma akwai kira'a ta biyu, la yudilluna. An gane da kyau? In mun ce la yudilluna, daga fi'ili ne na abin nan adalla yudillu, ma'ana yana batarwa, idlal kenan. Amma kuma akwai dalla yadillu, shi a karan kansa kenan, ma'ana wa inna kathiran, kuma yawancinsu, la yadilluna, suna bata, bi ahwa'ihim, saboda soyayyen zukatansu, bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba. Ƙira'o'in biyun sun fita. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, kuma Ubangijinka Allah madaukakin sarki shine mafi sani dangane da masu ƙetare iyaka, dangane da waɗanda suke yujawizuna al-halala ila al-haram, suke ƙetare halal zuwa haram, wataƙila su halatta abin da Allah ma ya haramta ko su haramta abin da Allah ya haramta. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne ƙwarai da gaske. Malam, sai Allah ya ce menene bayan nan?
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج، كمثله في الظلمات ليس بخارج منها. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Wadharu zahiral ithmi wa batinahu, kuma ku bar aikata laifuka na sarari da na ɓoye, innal ladhina yaksibuna al-ithma, lalle waɗanda suke aikata laifi, sayujzauna bima kanu yaqtarifun, da sanni za a sakan ya musu abin da suka kasance suna aikatawa. Yaqtarifun ay yaktasibun, ma'ana abin da suke aikatawa. Ubangiji ya ce, wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, kada ku ci daga abin da ba a ambaci Allah Maɗaukakin sarki a kansa ba yayin yankansa. Wa innahu lafisqun, saboda lalle shi ɗin fasikanci ne. Wa inna shayatina, kuma haƙiƙa shaidanu, la yuhuna ila awliyaihim, suna yi wa masoyansu, suna kimsawa masoyansu ruɗu, suna kimsawa masoyansu abubuwan da za su so su halakar da ku, liyujadilukum, za su yi hakan nan ne don waɗancan masoyansu su dinga musu da jayayya da ku musulmai. Wa in ata'tumuhum, to ku muminai idan kuka yi musu da'a kuka biye musu, innakum la mushrikuna, lalle ku din kuma mushrikai ne. Aw man kana maitan fa ahyayna, mu bari dai za mu zo daga baya. A nan gurin Allah ya ce wadaru zahiral ithmi wa batinahu, Allah ya ce kuma ku bar aikata laifuka na sarari da na ɓoye. Mujahid, gabanin Mujahid akwai Qatada Ibnu Di'amat as-Sadusi, ya ce abin da ake nufi da zawahiral ithmi shine alaniyatuhu, abin da muka fassara, abin da yake na sarari, wa batinahu, abin da yake na sirruhu, ma'ana a ɓoye. Abinda yake na sarari da na ɓoye dukkaninsu a bari a daina aikatawa. Mujahid ibnu Jabr al-Makki shi kuma yake cewa zahiruhu, abin da yake na zahiri, abin da mutum ya ainihin wato ya aikata da harshensa, to wannan zahiri kenan, abin da ya aikata da menene? Da harshensa. Amma batinuhu, abin da ya kunsa wa zuciyarsa cewa zai aikata, to wannan duka Allah ya hana cewa da abin da harshe ya furta ko kuma da gabbai suka furta suka aikata, da kuma wannan zahir kenan, abin da kuma zuciya ta kimsa, to wannan shine a baɗinin kenan, saboda ai babu wanda yake iya duba zuciya ga menene ta kunsa, to wannan abu na ɓoye kenan. Haka Mujahid ya ainihin wato ya fassara wannan aya ɗin. Sai yake cewa Imamul Kalbi, mu ban Mujahid haka, shi kuma yake cewa abin da ake nufi zawahirul ithm, ko in ce laifuka na sarari, shine azzina, ma'ana zina, wa batinuhu, shi kuma abin da yake na batini na ɓoye shine saɓawa dukkanin wasu dokoki na Allah da ba zina ba, amma zina ita ce a zahiri. Haka ya faɗi. Da yawa daga cikin malamai na tafsiri suna ganin anna zahiral ithmi al-i'lalu bizina, ma'ana bayyanar da ko in ce sabo na sarari shine al-i'lanu bizina, ma'ana shelanta zina. Ka san zinan hawa hawa ce, akwai wanda zai a ɓoye yayi ta tuba, yayi ta rabka kuka, ya saba ma Allah. Amma akwai Wanda kuma ya zamo kintikirin jahili kuma wajen sabo na Allah Maɗaukakin sarki, ba ma zina kaɗai ba, a shi a fili, in public zai yi ta. Me a ciki? Kuma wa ya san me kuke aikatawa? Zai ta rungume rungume, zai ta duk abin da zai yi, wai da sunan kai ya waye, da sunan menene, babu abin da ba zai ba. To wannan mafi mugun ciwo kenan. To wasu malaman tafsiri da yawa sun tafi akan cewa abin da ake nufi da zawahirul ithmi kenan. Ina fatan fahimta. Wasu malaman suka ce batinuhu kuma al-istisabin na ma'ana a ɓoye wannan zina ɗin. Ma'ana su ma dai sun ɗauki abin akan zina. In ka bayyanar da ita da abubuwan da suke bayuwa zuwa ga zina, to wannan yana maka bayani akan me kenan? Zawahir, ma'ana laifi na zahiri. Amma in ka ɓoye zina a ɓoye, to wannan laifi ne, amma kuma me? Batin ne. To dukkaninsu Allah Maɗaukakin sarki ya ce a bar waɗannan. Ina fata fahimta. Sa'id ibn Jubair yake cewa zahirul ithmi, abin da ake nufi da laifi a bayyane shine nikahul maharim, aure na 'yan uwa waɗanda suka haramta. Kaji wani bala'i, malam. Malam, yau ba auren ba ma, kaji fa an ce aure na 'yan uwa da suka haramta, kamar fa kanwarka, shaƙiƙiyarka fa, ko li abiyarka ko li ummiyarka, dukkaninsu haramun ne a kanka. Ha aurensu haramun ne. To yau ba aurensu ma malam ake magana ba. Sa'id ibn Jubair, Allah ya maka rahama, yau zina ake samu da wanda zai da yarsa ko kanwarsa. Kai, akwai wanda abin ba daɗin ji, ba zan iya faɗi ba, amma dai al'ummar nan malam ta kai intaha, duk yadda baka tsammanin ta, wallahi al'azim ta wuce nan, ta wuce nan. Akwai maganar da na ji nauyinta, ai maimaita ta ma, Allah ya mana gafara kawai. To haka wasu malaman suke ainihin wato suke bayani. Yan uwa, idan mun lura da wannan aya da kyau, wadaru zahiral ithmi wa batinahu, Allah ya ce kuma ku bar aikata laifuka na sarari da na ɓoye. Duk wani laifi a sarari da na ɓoye, in dai an ce maka laifi ne, Allah ya ce a bar shi, kada a aikata. Idan kana so kai kyakkyawan ambato a baya, to ka aikata abin da zai sa a tuna ka baya. Idan ku baka so kai kyakkyawan ambato, kai duk abin da za ka aikata. Yana daga cikin ababen da aka riska na mutanen farko, idan baka jin kunya, ka je ka aikata abin da ka ga dama. Duniya ce, ba TikTok ba ne, ba Instagram ba ne, ba Facebook ba ne, ba YouTube ba ne. Ka yi ka tara trending, ka tara followers, ka tara duk abin da za ka tara, a baka kuɗi, a ce kai ne sele, a ce kai ne kaza. Amma yau muke gani daga lokacin da ka faɗi ka mutu, ‘yan uwanka ne da kake cewa ba su iya ba, za su roƙa maka dan Allah a goge wannan previous abin da ka aikata. Ka makara, kin makara, kun makaro ga baki ɗaya. Wallahi idan an goge a duniya, ba iya goge shi a wajen raqibun atid da yake kula da hannun hagu ba. Wallahi ba iya goge shi a wajen wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Abinda ba ku sani ba shine, yau mutum zai kama hotel, zai ɓadda kama, zai yi nesa, zai duk abin da ya ga dama. A tunaninsa wai ai ba a ganinsa, a tunaninsa ai wai kai laifi a away ya fi kai laifi a home. To da home da away ɗin dukkaninsu ba a layance waɗannan abubuwan da zan faɗo su. Idan ka iya layance musu, ka je ka yi tsula tsiyarka da duk abin da za ka yi, amma wallahi ba za ka iya ba. Kana da raqibun atid a hagu da dama. Idh yatalaqa almutalaqiyan 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sannan Allah ya ce kowa akwai wani abu da aka sa masa ƙa'ir ne, amma ba wanda yake ganinsa. Yau kana tsoron CCTV kamara a sanya maka a gidanka ko a ɗakinka, kai ko a ofis naka aka ce an sanya ta, sai ka fi kowa kula da aiki, kowannenmu. Amma kuma muna gafala, muna rafkana. Wallahi al'azim, akwai wata CCTV kamara da ta fita girman memory card. Ita ba ta karewa, ita ba ta kuskuren ɗauka a duhu ko a ruwa ko a sarari ko a ina ne. Ba a layance mata, ba a formatting ko a deleting, ko ka canza wani abu, ita ba a canza agunta. Duk abin da kai tana nan tana naɗa. Wane lens na kamara ko na waya ko wani abin da za ka ɗauka, wato lens ne Memory ne, abin ɗauka ne ilahi rabbani daga sama, baya disashewa. Yadda aka sa shi haka zai ɗauku, haka zai ɗauki mafi ɗaukar hoto mai kyau, mafi sura mai kyau. Ba kuna cewa HD ba? To akwai HD ilahi wanda za ka gan shi gaban Allah Maɗaukakin sarki. Abin damuwa, duk abin da kai daga lokacin da alƙalamin taklifanci ya hau kanka, za a mayar da shi littafi. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Wallahi wannan aya tana firgita ni. Wannan aya abu firgici ce. Duk abin da za ka aikata na ba daidai ba, a nan fa yake abin, a nan yake, ba zan gan shi ba, kai ma ba za ka gan shi ba, ba wanda zai iya ganinsa. Amma Allah shi ya ce akwai. Kuma Allah, wa man asdaqu min Allah qilan wa man asdaqu min Allah hadithan. Kai ka san Allah ba zai faɗa abin da ba haka yake ba. To Allah ya ce wa kulla insanin, kowane mutum, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, mun sanya masa wannan ta'ir din a unuq, a nan wannan wuya nasa, ba mai ganin sa, amma yana nan yana duka, yana ɗaukan duk abin da kake aikatawa na daidai da na ba daidai ba. Wannan tafiyar da kai, wannan ɓoyar da kai, wannan satar da kai da ƙarin biro da kai, wannan hotel da ka kama, wannan kwanar da ka sha, wannan abin da ka aikata, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, dukkaninsu recorded, an ɗauka, an alkinta, yana nan za a bijirar da shi. Shi fa ba a ce ya goge ba, komai sai ya ɗauka. Ka tuba baka tuba ba, wannan kai da Allah. To ya za a yaudare ka ko a yaudare ki a ce ku aikata komai, za a nemi a goge duk previous abin da kuka aikata na shegantaka? Yaudarar kai ce. Idan kana so a goge na baya, to a yau za ka goge komai. Sai Allah ya sa wannan ɗin ya rubuta cewa ya ce a goge, amma fa ya naɗa, amma zai rubuta cewa ka ce a goge, kuma zai rubuta cewa ka tuba. Ka tuba ga Allah, Allah mai gafara ne mai jin kai. Sai a ga cewa ka tuba, amma ya ba a ga ka tuba ba a cikin abin da aka bijirarwa da Allah, wannan abin da za a gabatar na littafinka, ba a ga cewa ka tuba ba, cewa aka yi wasu ‘yan uwanka sun ce a goge, ba fa kai ne ka faɗa ba. To ya wani zai ci maka albasa, kuma alhalin ƙarshen ayat ta ce wala taziru waziratun wizra ukhra? Misalai ne guda biyu, ‘yan uwa. A cikin ‘yan kwanakin nan mun yi magana a nan ko wani nan gurin, wata yarinya da kun gane me nake nufi, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rama. Amma fa dole kuma ai wa'azi, dole ai gargaɗe, lita'iyaha udhunun wa'iya. Ita ga yadda al'amari ya ƙare mata, Allah ya gafarta mata. Tana cin duniyarta da tsinke, tana jin daɗin rayuwar, ba ta kawo wa kanta mutuwa, ba ta jin cewa nan da 24 hours ko less than wannan awanni ɗin za ta mutu, ba ta ji. Ga ta nan, ga ƙuruciya, ga abin da take tunani ta samu. Kamar ni ne fa da nake maganan nan a yau, kamar kai ne da kake tunanin ga abin da za ka yi bayan nan, kamar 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 kaza, baka taɓa tunanin cewa gobe yanzu kana kabari ba. Kuma wallahi al'azim daga cikin sammatsin mutuwa kenan. Mu dinga tuna mutuwa, saboda tana tunatar da mu Allah. Wal qabru sunduqul amal, kabarin akwati ne na aiki, duk abin da muka aikata. A satin nan din da sai muka ga kuma wata baiwar Allah, ‘yan uwanta suna haba-haba a fito da abubuwan da ta yi na alheri. Makaranciyar Ƙur'ani ce, gwarzuwa ce, ga ta nan ana alhini, ana son barka da abin da ta aikata. Kowa ya gani yana replying mai kyau, yana nema mata gafara, ana neman irin wannan videos ɗin a yada. Me yasa ni da ku a yau ba za mu irin haka ba? Mu duba mu ga me legacy ɗin da muka bari a baya, mai kyau ne ko mara kyau? Kai mai hankali ne, mutuwa ba ta yi maka sallama. Irin ku idan Allah ya damƙe ku ba za ta yi muku kyau ba. Fito na fito ne da Allah. Ka aikata abu a bayyane, kana jin aikai isasshe ne, ka isa, lokaci ne, duniya ce. Wallahi budurwar wawa, duniya budurwar wawa, babu inda za ta kai ka in ba ga halaka ba. Da id duniyar daniyata ma'baniha wa talliqha thalathan wa kun nabihan.
Alam yunbika ma qad qila fiha hiya ad-dunya taqulu lisakiniha hadari hadari min batshi wa fatki falam yasma' lahum fiha kalamu wa tahu fi mahabbatiha wa hamu. Haka take da maɗi da zaƙi da mando, take ce ma da saura da saura, akwai saura kaza da kaza. Hassada suke maka, ɗaukakar ka ta je, wa ya taɓa zuwa gari kaza in ba kai ba? Lokaci ne, akwai damar tuba, akwai damar. Wallahi shaidani ne yake maka wannan ruɗan. Ka tuba ka daina. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya gafarta mana. Wadharu zahiral ithmi wa batinahu. Ubangiji ya ce kuma ku bar aikata laifuka na sarari da na ɓoye. Innal ladhina yaksibuna al-ithma, lalle waɗanda suke aikata saƙo, sayujzauna bima kanu yaqtarifun, da sannu za a aikata musu, za a sakanya musu da abin da suka kasance suna aikatawa a duniya. Duniyan shine gidan aiki, lahira kuma gidan sakamako ne, domin ba a aiki a gidan lahira, an gama aiki a duniya. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, kuma kada ku ci daga abin da ba ambaci Allah madaukakin sarki a kansa ba. Wa innahu lafisqun, lalle shi din fasikanci ne. A can baya mun gama da ayoyin da Allah ya ce fakulu mimma dhukira ismullahi alaihi, ma'ana ku ci daga cikin abin da aka ambaci sunan Allah madaukakin sarki a kansa. Haka ne yayin yanka. Haka Allah ma ya ce me yasa ba za ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah Maɗaukakin sarki a kansa ba? Duk ana ba mu damar, it is allowed mu ci abin da aka ambaci Allah Maɗaukakin sarki wajen yanka a kansa. To amma a nan gurin kuma sai aka ba mu wata gamammiyar ka'ida, kada mu sake mu ci daga abin da ba ambaci Allah Maɗaukakin sarki a kansa yayin yanka ba. Ina fata mun fahimta. Wannan aya ce gamammiya. Musulmi idan ya yanka zai ambaci sunan Allah, bismillahi wallahu akbar, karatun yanka kenan. Zai ambaci sunan Allah ya yanka wannan abin yanka ɗin. Shi kansa yankan sai aka koya maka ka wasa wannan abin yanka domin ka hutar da abin yanka ɗin nan, ka samu daidai wannan ainihin wato jijiyoyin nan da in ka yanke su ka hutar da ita. Muhalli shahid, babban abin da ake so ka yi karatun yanka. Amma idan ba a yi wannan karatun yanka ɗin ba, menene hukunci? Ina fatan fahimta. A nan ina so mu ɗan fahimta da kyau. Idan musulmi ya zo ya yanka bai ambaci sunan Allah Maɗaukakin sarki ba, ku gama haɗawa don kada mu raba kanmu gida biyu. Idan musulmi ya zo ya yanka, abin da yake na asali shine mai zai yi? Ya ambaci sunan Allah, bismillahi wallahu akbar. An gane da kyau? Musulmi namiji ko mace duk ya halatta su yi. To amma akwai situation ɗin da zai zamo musulmin ya zo ya yanka amma bai ambaci sunan Allah ba. Ya zami da wannan dabbar? Za mu ci ko ba za mu ci ba? Nan ne mahangar malamai suka tattauna. Malamai suka ƙara ma juna ilimi. Wasu suka tafi akan cewa haramun ne dukkanin wanda ya manta ya bar bismillahi wallahu akbar karatun yanka, sawa'un da gangan ne ko kuma yana sani, to ba za a ci ba. Haka wasu malaman suka ambata. Wannan shine ra'ayinsu Muhammad ibn Sirin da ra'ayinsu a Imamu Sha'abi, Allah ya musu gafara. Suka kafa hujja da zahirin wannan ayar, domin Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai, kada ku ci daga abin yankan da ba ambata masa sunan Allah madaukakin sarki ba. An manta ne ko da gangan ne, in dai ba ambata ba kada ku ci. Kun ji ɗaya? Muhammad ibn Sirin da Imamu Sha'abi da wasunsu. Wasu kuma malaman suka ce a'a, halal ne in dai musulmi ya zo ya yanka a ci daga wannan abin yanka ɗin. Wannan an rawaito daga Abdullahi ɗan Abbasin. Wannan shine faɗin Imamu Malik rahimahullahu ta'ala da Imamu Shafi'i, Muhammad ibn Idris, ɗaya daga cikin rawayoyin Imamu Ahmad ibn Hanbal, akan haka suka tafi. Ina fata mun fahimta. Suka kafa hujja da dalilansu da watakila ma jinkirta zuwa wani lokaci. Ƙauli na uku cikin matsala ɗin shine malamai suke ganin idan har ya bar karatun yanka ɗin nan ne bisa gangan yana sani, to ba za a ci ba, haramun ne. Idan kuma a'a, Mantuwa ya yi, to shikenan, lafiya lau za a ci. Ni ma na fi nutsuwa da wannan ra'ayi ɗin. Ina fata mun fahimta. Idan da gangan yayi, to sai mu ɗabbaka masa wannan aya ɗin, wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai wa innahu lafisq. Amma idan mantuwa yayi, to wannan kuma dama ai muna da wasu dalilan, an ɗauke wa al'umma laifin mantuwa, na haka sai mu ci wannan dabba ɗin ciki lafiya baka lafiya. Ina fata mun fahimta. Yawa, wannan shine abin da aka rawaito daga ashabu Ahmad, kuma wannan shine madhab ɗinsa da suka fi yawa tafiya a kansa. Wannan shine ra'ayin Imamu Thauri da ashabun ra'ayi, akan haka suke tafiya da dalilan da suka kawo, ba babin fiqh muke ba. An gane kulasar matsala ɗin, yan uwa? Yawwa, to amma abin da muka fi rinjayarwa a nan, muka ce idan da gangan ne to ba za a ci ba saboda zahirin aya. Idan ko mantuwa ne to babu laifi idan an ci saboda waɗancan dalilan na raf'ul haraj dangane da wanda ya mantuwa. Ina fatan fahimta. Rabbana la ta menene, la tu'akhidna in nasina aw akhtana, kuma Allah ya ce ya ɗauka ɗin. To kaga wannan dalilin yana da ƙarfi. To shikenan, a nan wa muke magana? Musulmi muke magana. Idan ya zo ya yanka ko bai yanka ba, mun ji matsala ɗin yadda ta fita ko? Madalla. To ga wanda ba musulmi ba sai ya zo ya yanka, shi kuma ya za mu gabatar da wannan nama ɗin? Za mu ci ko ba za mu ci ba? Amsa shi ne, ka raba wannan wanda ba musulmi ba gida biyu. Wanda ba musulmi ba, ko dai ya zamo kitabiyun ko kuma gairu kitabi. Kitabiyun yahudu ko nasara. Wanda ba kitabi ba, ko dai ya zamo a wanda yake ba ma guje, ko mai bautar rana, ko mai bautar wuta, ko mulhidi ne ma ba shi da wani addini gaba ɗaya, ko kuma wane ne. Ma'ana dai ba yahudu ba ne, ba banasare ba ne. Kun ji yadda muka yi categorizing ɗin gida biyu ko? To mu ɗauki kashi na biyu, idan ko kuma na biyun mu fara da shi. Idan ba yahude ba ne ko ba nasare, duk yadda ya yanka abin yankansa, in dai ba yahude ba ne, ba nasare ba ne, ba musulmi ba ne, wallahi duk girman naman nan sai dai ka kalla ka wuce ka ce girman banza. Ina fata mun fahimta. Ba karatun Allah a ciki, ba karatun yanka, ba za ka ci ba matuƙar ba musulmi ba ne, ba yahude ba ne ko ba nasare. Misali, ba ma gujen da yake garinku, in dai ba ma guje ne bai karɓi addinin Kirista ba, to wannan ba za ka ci yankansa ba. Haka wanda suke addini na gurguzu, ko kuma wanda yake bautar rana ko wata ko bishiya ko wasu wasaniyun dai ko masu, an gane dai ko? To waɗannan ba za a ci yankansu ba. In ƙara maka, ba za a aura daga cikin matansu ba. Ko kai ne sarkin aure, sai dai ka haƙura. Ina fata mun fahimta. Allahumma da lokacin yaƙi ne kuma wannan wani abu ne daban, ta faɗo a kwarkwara. To ba nan muke ba, mu dawo magana akan yanka. Idan kuma yahudu ko nasara ne, kitabiyun kenan. Shi idan ba yahude ko ba nasare ne, idan yayi yanka, al'aslu, asali a babin yankansa alhil, shine ya halatta a ci. Me dalili? Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa abinci ko yankan waɗanda suke ahlul kitab, yahudu ko banasare, lafiya lau, halal ne gare mu, mu al'ummar musulmi. An gane da kyau? Amma akwai sharaɗi. Sharaɗi kamar haka: na farko, idan muka tabbatar muka samu yaƙinin lokacin da wannan bayahude ko banasare zai yanka abin yanka, sai ya ambaci sunan Yesu, ko ya ambaci sunan Trinity, ko ya ambaci sunan shirka ne daga cikin shirkoki, ko ba Yahuda ya ambaci sunan Uzairu, ko ya ambaci sunan wani abu da muka ji shirka ne ya ƙinan, to ba za mu ci ba. Saboda menene? An yanka shi li ghairillah, ba dan Allah ba. Ina fata mun fahimta. Ya zamo daidai yake da irin waɗancan marasa addinin su ma. Amma idan ya gum, ba mu ji me ya ce ba, kawai dai ya yanka, bai yi karatun yanka ba, to shi ma muna da condition. Me condition ɗin? Za mu duba mu ga ya yanka, shin kama kan kazan nan ya murɗe, ko kuma kama kan akuyan nan ya murɗe, ko kuma ta ya zo ya daka ya kashe. Ina fata muna fahimta. Wani irin kisa ya yi? Sai kisa wanda yake na ɗabi'i, a yanka a fidda jijiyoyin nan. Ina fata mun fahimta. Sannan na uku, Shin kisan da yana daga cikin irin kisan da aka fayyace a cikin Suratul Ma'ida? Menene aka fayyace? Ma'ana akwai almawqudatu, akwai mutaraddiyatu, akwai natihatu, akwai dabbar da zaka dage ta da gora ta mutu. Irin wannan yayi sai ya ce bismillah ala gafarta malam, zaka ci? Kaga babu ci. Ko kuma a'a, ya zo ne ya meye mutaraddiya, ya gangaro da ita daga sama ta mutu, ya ce lafiya lau, ai shi ba nasare ne, a ci lafiya. Ko kuma ya haɗa dabbobinsa faɗa ɗaya ta tunkuyi ɗaya ta kashe ta da ƙaho, ai ba nasare ne ya haɗa saboda kaza, ba za a ci ba. Ina fata mun fahimta. Sai ya yi yanka, yanka na ɗabi'atan da aka sani, sannan za a ci. To idan an cika waɗannan sharuɗa ɗin, babu laifi za a ci daga yankan wannan banasare ko ba yahude. Ina fata mun fahimta. To abin tambaya, shi banasare ko ba yahude shi ba mushiriki ba ne? Mushiriki ne, not photocopy, rantsatsen mushiriki. Amma an keɓance shi da wasu hukunce-hukunce kamar cin a yankansa wanda ba a ji ya faɗi shirka a ciki ba, da kuma abin da ya shafi aurar matansu, amma ba su mazansu su auri musulmai mata namu ba. Ina fata mun fahimta. Wannan Yahudu da Nasara an ba da wannan ƙofa ɗin, kuma ana nuna mini lokaci yayi.
Ya ƙare.
Amma dai a taƙaice ina jin mun dan fahimci falsafar saƙon wannan aya mai take nufi ko? Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai. Kawai abin da ya rage ban faɗa ba cikin gaba ɗaya, abincin Kirsimeti, abincin lokacin bukukuwansu, ya za a ci ko ba za a ci ba? A to wannan kuma sai mu zo karatu na gaba. Ƙarshe dai nan Allah ya ce wa innahu lafisqun, abin da aka yanka ba dan Allah ba wannan fasikanci ne. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Za mu tashi a daidai wannan gaba da izinin Allah wani satin idan muka zo. Abinda muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya haɗa mu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya amintar da mu a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, zaman lafiya muka zaɓa ya Allah. Dukkanin wanda yake da son ganin bayan wannan al'umma ko kuma tashin tashina ko zub da jini ko kuma ɗauke-ɗauken nan ya ci gaba, ya Allah kai mana maganinsa. Ya Allah ka sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Allah ka amintar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Jazakumullah. Bismillah. Ina mai kiran sallah? Na tsara ɗan waya kake.